Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fatan Allah muku albarka, Allah mana jagora cikin abin da muke na jerin giyan darussa kan khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu. A baya mun ɗauki khalifan farko wadda shine Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Mun yi bayani ko mun fara bayani a kansa, wadda muna fatan a wannan darasin namu mu kammala bayani akan wannan khalifa mai daraja mai matsayi. Lallai Abubakar As-Siddiq a cikin abin da ya gabata mun yi bayanin cewa shine farkon namiji da ya fara musulunta, ya karɓi musulunci, namiji mai hankali. Sa'an nan ya ba da gudumawarsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta garin Makka. A hanya ma bai yi haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa wannan gari mai albarka, garin Madina da muke cikinta. Bai yi haƙurin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho shi ɗaya ba, sai da ya nemi abotar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan hanya. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya masa izini. Haka kuma a wannan gari mai albarka, garin Madina, nan ma Abubakar ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yana mai taimaka masa da dukiyansa da kuma jikinsa. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai wadda ya fi yin nagarta, ya fi ba da gudumawa wa wannan addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa da kuma dukiyansa shine Abubakar As-Siddiq, wato ya daga tuta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa. Kuma mun ka kawo misalai haka a darussanmu na baya wadda suke nuna irin yadda ya sadaukar da dukiyansa da kuma yadda ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a hanyar hijira da ransa. To dai Abubakar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya hukunta Abubakar ya zama shine farkon khalifan musulmai, shine farkon khalifan musulmai, wanda kuma Allah ya hukunta ya shekara 2 da kamar wata 3. Sa'an nan Allah ya yi cikawan Abubakar a shekara ta 13 a watan 6 wadda ake kiransa Jumada al-Akhirah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falala na Abubakar a cikin hadisai da yawa, har ma maluma suna cewa falalolin Abubakar, falalan Abubakar yawancinsu khasa'is ne, wato wasu abubuwa ne da ya fice shi ɗaya ya siffanta da su, sauran sahabban Allah bai ba su wannan matsayin ba. In ka duba hadisan falalolinsa za ka samu yawancinsu duk haka ne. Shi yasa a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Imami Muslim akwai hadisansa ko hadisan falalan Abubakar As-Siddiq sun fi 20, wadda kuma yawancinsu wasu abubuwa ne wadda sauran ba su yi tarayya da shi cikin waɗannan falalolin ba, kamar yadda maluma suke faɗa, wadda kuma Ibn Taymiyya shi ma ya faɗi irin wannan ma'anar. Daga cikin hadisai na falalan Abubakar wadda mun ambaci wasu a wasu darussan, yanzu kuma za mu ƙara ambaton wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da aljanna wa Abubakar a hadisai da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir da aljanna wa Abubakar cikin hadisai da dama. Daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisan da suke albishir da kuma cewa Abubakar dan aljanna ne, cewa cikin mutane akwai wadda zai ciyar ko zai yi aiki guda biyu managarta wadda za su zama masa dalilin shiga aljanna. Da ƙarshen hadisin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kuma Abubakar yana cikinsu. Har ma yake cewa aljanna ɗin nan tana da ƙofofi da yawa. Daga cikin ƙofofinta akwai ƙofar da ake kiransa Ar-Rayyan, akwai ƙofar da ake kiransa Babul Jihad, akwai ƙofar da ake kiransa Babu As-Sadaqa. Takaice akwai ƙofar da wadda yayi nau'i biyu na sadaka shi zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Akwai ƙofar da mutumin da yake azumi ko yake ciyar da masu azumi, wato yayi ayyuka guda biyu, infaki guda biyu a babin azumi, shi zai shiga aljanna ta wannan ƙofar. Akwai ƙofar da kuma mai yin azumi Mai yin wato jihadi shi zai shiga aljanna ta wannan ƙofa ɗin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, sai Abubakar sai yake cewa, shin ma ala man yud'a min tilka al-abwab min darura, fa hal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha? Fa qala na'am, wa arju an takuna minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yake ce masa, shin akwai wani matsala ne ga mutumin da aka kira shi ta dukkan waɗannan ƙofofin? A kira shi a ce shigo aljanna ta ƙofar masu azumi, ka shigo ta ƙofar masu sadaka, ka shigo ta ƙofar masu biyayya kaza ko biyayya kaza ko biyayya kaza. Man anfaqa zawjaini fi sabilillah nudiya ya Abdullahi hadha khair, fa in kana min ahli salati nudiya min babi salah, wa in kana min ahli as-sadaqati nudiya min babi sadaqa, wa in kana min ahli as-siyami nudiya min babi Rayyan. Fa qala Abubakar ma qala, cewa duk wanda yayi abu guda biyu managarta a babi ɗaya daga cikin babubuka na ayyukan alkhairi, ko sadaka ko sallah ko zakka ko jihadi, to za a kira shi a ce ya shigo aljanna ta wannan. Shine Abubakar yake cewa akwai matsala ne ga mutumin da aka kira shi ta nan, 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 wato a kira shi ta kofofin aljanna. Yace kuma shin akwai mutum ɗaya da za a ce ya shigo aljannan ta dukkan kofofinta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, haka ne, kuma ina fatan kai ka zama daga cikin su, ina fatan kai ɗin nan kana daga cikin su. To dai daga wannan hadisi mun fahimci Abubakar radiyallahu anhu da wannan hadisin shi dan aljanna ne, kamar yadda akwai hadisai da dama da suke nuna cewa shi din dan aljanna ne. Daga cikinsu faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani yini yake cewa wane ne daga cikin ku ya tashi? Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi da Muslim. Wane ne ya wayi gari daga cikin ku alhalin ya raka gawa an je an binne ta? Abubakar ya ce na yi wannan aiki. Ya ce wane ne daga cikin ku ya ziyarci maras lafiya? Abubakar ya ce ana na ziyarci marar lafiya a cikin wannan yinin. Wane ne daga cikin ku yayi kaza? Wane ne daga cikin ku yayi kaza? Haka kowace tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, sai Abubakar ya ce lallai na yi wannan aikin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ayyukan ba za su taɓa haɗuwa ga mutum ba face ya zama ɗan aljanna, wanda kuma sun haɗu wa Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa ardahu cikin yini guda. Daga cikin manya-manyan hadisai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi albishir wa Abubakar da aljanna, akwai dogon hadisin Abu Musa al-Ash'ari wadda ya bayyana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga gidansa ya taho wannan unguwa da ake kiranta unguwar Quba, wadda muke cikin masallacinta. Ya zo wata rijiya da take cikin gonan dibino da ake kiran wani rijiyan Bi'ru Aris, wadda mita kaɗan yake ta hannuna na hagu ta wannan ƙofa. ‘Yan taku kaɗan za ka yi za ka isa zuwa ga wannan rijiyar. Takaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga gidansa ya taho wannan unguwa, unguwa ta Quba, ya zo ya shiga gonan dibino, ya zauna a cikin wannan gona a bakin rijiyanta ya zura kafofinsa. To sai Abu Musa al-Ash'ari shi kuma kafin ya fito daga gidansa ya yi alwala, ya kuma lazimta wa kansa cewa tsawon wannan yinin zai kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kamar wani abu na bakance, ya ce la'alzamanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaumi wala akunanna ma'ahu yaumi hadha, la'alzamanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala akunanna ma'ahu yaumi hadha. Yau kam na lazimta wa kaina zan kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake zan neme shi. Yace sai yayi alwala a gidansa, sai ya fito jikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ya tambayi sahabban da suke ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai suka ce kharaja wa tawajjaha hahuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya bi ta wannan hannu. Suka nuna masa hanyar unguwar Quba. Shikenan Abu Musa al-Ash'ari sai ya taho. Da ya taho sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gonan dibino, ya yi alwala, ya zo ya zauna a bakin rijiya a cikin wannan gonan dibino din. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina neman izinin na gadin ka a wannan yini. Abu Musa al-Ash'ari da ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, sai ya ce na maka izini, ka je kusa da ƙofa ka zauna. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya je ya zauna a jikin ƙofa. To amma Abu Musa al-Ash'ari sai yake bayyanawa cewa lokacin da ya so fitowa, dan uwansa na jini shi ma Ya ce idan ya yi alwala zai fito ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina yake.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Don haka yana zaune a cikin wannan gonan, sai Abubakar As-Siddiq shi ma ya tuntuɓi cewa ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ya tambayi sahabbai a ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya zo jikin ƙofar gidansa, sai aka ce masa ya fita ya bi ta nan, wato ya tafi unguwar Quba. Sai Abubakar As-Siddiq ya taho wannan unguwa din. Yana zuwa sai aka ce masa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan gonar. Abubakar As-Siddiq ya zo ta bayan gonan, a jikin ƙofar gonan ya kwankwasa ƙofa. Abu Musa al-Ash'ari da ya ji an kwankwasa ƙofa sai zaton dan uwan sannan ne da yake cewa shi ma idan yayi alwala zai fita ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ko ba dan uwan Abu Musa al-Ash'ari ba ne. Wane ne wannan mutumin? Wannan mutumin shine Abubakar As-Siddiq. Yana kwankwasawa sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce wane ne? Sai Abubakar As-Siddiq ya ce Abubakar As-Siddiq. Abubakar da ya ce masa shine, sai ya ce ala rislik, ka dakata. Abubakar ya dakata a bakin ƙofa, ba a masa izini ba a buɗe masa ƙofa ya shigo ba. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Abubakar ya zo yana neman ka masa iso ya shiga, wato ya zo wajenka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhan lahu wa bashirhu bil janna, ka masa izinin ya shigo wannan gona din kuma ka masa albishir cewa shi dan aljanna ne. Wannan shine muhallu shahid. Mun kawo hadisai da yawa da suke nuna Abubakar dan aljanna ne. Shi ma wannan da muke magana a kansa ya nuna cewa a masa izini ya shigo wannan gonan, a masa izini, a masa kuma albishir cewa idan ya rasu shi dan aljanna ne. Idan ya rasu shi dan aljanna ne. Aljanna kuma ba wadda ke shiganta sai mumini, sai musulmi. Wadda ba musulmi ba baya shiga aljanna, saboda wadda ya shirka, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Duk wanda ya shirka ya mutu da shirka, duk wanda ya shirka ya mutu da shirka to bai tuba ba, wannan kam dan wuta ne, ba zai taba shiga aljanna ba. To sai ga Abubakar As-Siddiq, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a masa albishir da aljanna, a masa albishir da aljanna. Da aka masa albishir da aljanna ya shigo, sai ya zauna a bakin rijiyar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune a kanta, ya kuma zura kafofinsa a cikinta. Don haka ya zauna ta gefensa na dama. Ana nan sai Abu Musa al-Ash'ari yake zance a zuciyarsa, maganan zuci, yake cewa in Allah ya nufi ɗan uwana da alheri da samun aljanna to zai zo da shi. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda ya bar ɗan uwansa yana nufin ya kammala alwala ya fito shi ma ya nemi ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Yace yana wannan maganan zucin sai ya ji an sake kwankwasa ƙofa. Yace wane ne wannan? Sai kawai Umar Ibn al-Khattab ya ce Umar Ibn al-Khattab. Umar ne yake kwankwasa ƙofa. Umar ne yake kwankwasa ƙofa. Shikenan sai ya ce kai ma dakata. Sai ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Umar fa yana neman ka masa iso, ka masa izini ya shigo. Sai ya ce ka ce ya shigo din kuma ka masa albishir da aljanna, ka masa albishir da aljanna. A nan Abu Musa al-Ash'ari ya sake cewa in yuridillahu bi fulanin khairan yuridu akahu ya'ti bihi. In Allah ya nufi alheri da dan uwana, kamar yadda Abubakar ya samu aljanna, Umar shi ma ya zo aka masa albishir da aljanna, to zai kawo dan uwana da shi ma ya ce min zai fito ya zo ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin wannan zancen zucin kawai sai sake jin an sake kwankwasa ƙofa. Shi wanda ke kwankwasa ƙofa shine Usman Ibn Affan. Ya zo ya ce wane ne? Sai ya ce masa Usman. Ya ce ala rislik, dakata. Ya je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to gafa Usman shi ma ya zo. Sai yake ce masa ka masa izinin ya shigo, ka masa kuma albishir da aljanna, tare da cewa wani bala'i zai same shi kafin ya rasu. Wannan kuma shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari na cewa Usman kashe shi za a yi, kuma da lokacin ajalinsa ya zo ya zama wasu sun kashe shi, kamar yadda bayani zai zo akan haka a lokacin da muke magana akan Usman Ibn Affan. A taƙaice a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi albishir wa Abubakar da aljanna, yayi albishir wa Umar da aljanna, yayi albishir wa Usman da aljanna. Saboda abin kuma ba son zuciya ba ne, Abu Musa al-Ash'ari tabbas yana son aljanna, shi ma dan uwansa din yana son aljanna, amma dai bai ce an masa albishir da aljanna ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi albishir wa Abu Musa al-Ash'ari da aljanna a cikin wannan hadisin ba. Sai ya zama su waɗannan su ne aka musu albishir da aljanna.
Cikin jerin hadisai da suke nuna cewa Abubakar ɗan aljanna ne, ba ma kuma ɗan aljanna kaɗai ba, a'a, suna mataki na ƙololuwa wadda ke mataki na ƙasa in ya tashi zai hange su ne kamar yadda kake hangen tauraro. Wato in ka ɗaga idonka ka hangi tauraro a sararin sama, zaka gan shi ɗan ƙarami saboda nisansa, ba wai saboda kasancewarsa ƙarami ba. To haka a cikin 'yan aljanna akwai waɗanda suke mataki na can ƙololuwa, wadda suke cikin aljanna na mataki na ƙasa da su in sun tashi za su hange su ne a can sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce haka lamarin yake, ko kuma cikin 'yan aljanna akwai irin wannan jama'an wadda suke mataki na can sama, sai ya ce wa inna Ababakrin wa Umara laminhum wa an'ama. Ya ce kuma Abubakar da Umar suna cikin wadda suke wannan mataki na can sama a gidan aljanna. A taƙaice hadisai da dama sun yi ta bayanin kasancewan Abubakar dan aljanna ne, wadda kuma wani abu ne da ke fito da falala da darajan Abubakar a musulunci da kuma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To dai wannan wasu kenan daga cikin hadisai da suke nuna falalan Abubakar As-Siddiq, wadda maluma suna cewa yawa yawan hadisan da suka zo suke magana akan falalansa to khasa'is ne, ya keɓanta da su. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi umarnin cewa kowa ya rufe ƙofarsa da yake shigowa masallaci ta wannan ƙofa, saboda da ya yi izini sahabbai da dama kowa ya buɗe ƙofa daga gidansa zuwa masallaci kai tsaye, saboda gidajensu yana nan jikin dauran masallacin. To dab da rasuwansa sai yake cewa kowa ya rufe ƙofar gidansa in banda Abubakar As-Siddiq. Kaga wannan yana nuna kadaicinsa cikin wannan sifar. To dai yana da wato sifofi da kuma falaloli guda kusan 20 a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, kuma dukkan su ko yawancinsu wato wasu abubuwa ne da yake banta da su. Sauran sahabbai la Umar wala Uthman wala Ali, balle kuma sauran sahabbai ba su yi tarayya da shi a cikinsu ba. Wannan kenan. Bangare na biyu, lallai a lokacin khalifancinsa kuma, don mu yi bayanin cewa da Umar da Uthman da Ali a lokacin khalifancin Abubakar sun zama 'yan gaba-gaba, sun kuma taimaka wa Abubakar wajen gudanar da jagoranci. Lallai cikin abubuwan da Umar ya yi a lokacin khalifancin Abubakar akwai ba shi shawara kan jam'in Ƙur'ani, tara shi guda bayan da yana rubuce a jikin ƙasusuwa, yana rubuce a jikin wato takardu, yana rubuce a jikin abubuwa mabambanta. A lokacin da aka yi wani yaƙi kuma aka kashe sahabbai da dama, sai Umar ya zo ya samu Abubakar As-Siddiq ya ce shi a shawarinsa Ƙur'ani da yake rubuce a jikin abubuwa da dama a yi ƙoƙarin haɗa shi a rubuta shi a guda. Abubakar da farko bai gamsu ba, daga baya Umar ya ta maimaita abin har Allah ya sa ya ji ya nitsu da wannan shawaran, saboda yana ga wani abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba a lokacin khalifancinsa. To a taƙaice dai wannan mas'ala na jam'in Qur'ani wadda Ali bin Abi Talib yake cewa inna a'zama nasi ajran fil Qur'an la Abubakar. Ali bin Abi Talib yana cewa lallai mafi girman mutane, mutumin da ya fi yawan lada dangane da Alkur'ani shine Abubakar, saboda jam'insa da ya yi. Wa ya faɗi wannan maganar? Ali ibn Abi Talib. Wa ya bashi shawaran yayi jam'in Alkur'ani din? Wanda ya bashi shawaran yayi jam'in Alkur'ani shine Umar Ibn al-Khattab a lokacin khalifancin Abubakar din, saboda abin da ya gani na kisa da aka yi mai yawa ga wato mahaddata Alkur'ani, sai ya ji tsoron kar Qur'ani ya samu matsala idan aka kakkashe mahaddata din, duk da cewa kuma Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin kiyaye abunsa. Yana daga cikin abubuwan da Umar ya ba da gudumawa ko gudumawar Umar a khalifancin Abubakar shine ya tattauna da shi kan yaƙan mutanen da suka yi ridda. Shi Umar a shawarinsa shine kada a yaƙi wadda ya rabe tsakanin sallah da zakka, ya rabe tsakanin sallah da zakka. To amma Abubakar As-Siddiq, saboda cikin nau'in mutanen da suka yi ridda akwai wadda yake cewa ba zai ba da zakka bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shubharsa a Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce a ba da zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Zakka kusan babu ita, bayan kuma ga nassoshi da suka tabbatar da wajibcinta. Sai Abubakar ya kafa wa Umar hujja cewa a'a, ai zan yaƙi mutumin da ya rabe tsakanin sallah da zakka, da kuma nau'in ma mutanen da suka yi ridda. Umar ya ba da shawara wajen yaƙan su ɗin, amma dai akan su wanda suka rabe tsakanin sallah da zakka, kusan Abubakar ya tsaya kan ra'ayinsa, wadda kuma shi ne fi dacewa da daidai, wadda da ƙarshe Umar ɗin shi ma ya bar ra'ayinsa ya dawo kan abin da, ko ijtihadinsa ya dawo kan abin da Abubakar As-Siddiq yake gani. To dai idan aka bibiyi tarihinsu, akwai gudumawa da dama da Umar yayi, kamar yadda in aka duba tarihin zaka samu cewa irin su Uthman, irin su Ali, su ma sun ba da gudumawansu a khalifancinsa. Misali ɗaya kan Ali bin Abi Talib shine a zamanin Abubakar ɗin, a lokacin wannan yaƙin ne aka fita aka yi yaƙin da ya samo wata matar da ake kiranta Hanifiya, wadda Hanafiya, almar'atul Hanafiya, wadda kuma ita ce daga baya ta haifa masa Muhammad Ibnu al-Hanafiya da ake cewa. Daga ce a khalifancin Abubakar aka fita wannan yaƙin, kuma Ali bin Abi Talib ya yi musharaka, ya yi tarayya da sauran sahabbai cikin wannan yaƙin. A taƙaice waɗannan khalifofin su a tsakanin su fahimtar juna ne da kuma wato wasu abubuwa na zama cikin walwala da daɗin juna da fahimtar juna da rashin saɓani, ba kamar yadda wani ke riyawa ba. Wannan kenan. Sabida ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ɗauki khalifa na biyu, Umar ibn Khattab, mu yi bayani a kansa.